Ƙasar Rasha, China, Iran da ƙasar Koriya ta Arewa su ne ƙasashen da ƙasar Amurka ta haɗe gabaki ɗaya ta kira da Axis of Evil. Za a iya fassara shi da Hausa a matsayin ƙawayen mugunta ko kuma ƙungiyar shaiɗanu. To amma me yasa ta kira su da hakan? Amsa ita ce a karon farko an samu inda za su yi gogayya da ƙarfin ikon da ƙasar Amurka ke da shi a faɗin duniya ta fuskar izza da kuma nuna isa. To masu kallo, duk da a cikin bidiyon namu na yau za ku cewa gwamnatin ƙasar Amurka ta maka kamfanin Apple a kotu bisa laifin yi wa kwastomominsa keji, ma'ana riƙe kwastomominsa a kamfanin su. Rundunar sojin Najeriya sun yi nasarar kuɓutar da ɗalibai 137 da 'yan bindiga suka sace a Kuriga a ranar 7 ga watan Maris shekarar 2024. Kazalika za ku cewa ɗaya daga cikin jami'an kamfanin Binance da gwamnatin Najeriya ta tsare a Abuja ya gudu. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Ƙasar Rasha, China, Iran, Koriya ta Arewa su ne ƙasashen da Amurka ta haɗe gabaki ɗaya ta kira da Axis of Evil, wato ƙawayen mugunta ko kuma a ce ƙungiyar shaidanu. Dalili kuwa shine a karon farko an samu waɗanda za su yi gogayya da ƙarfin ikon da suke da shi a faɗin duniya. Shugabannin rundunar sojin ƙasar Amurka sun nuna damuwarsu akan yadda waɗannan ƙasashe ke ƙara zurfafa a cikin ƙawancen nasu. Babban hafsan sojin Indo-Pacific ya nuna majalisar dokokin ƙasar Amurka haɗarin da ke tattare da ƙawancen waɗannan ƙasashe huɗu, inda ya bayyana cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da shugaban ƙasar China Xi Jinping a kwana a tashi za su iya zama barazana ga ƙarfin ikon ƙasashen yamma da kuma haɗin kansu. Ya ce hakan kawai zai iya yiwuwa ne tare da goyon bayan ƙasar Koriya ta Arewa da kuma ƙasar Iran da ya haɗe ga baki ɗaya ya kira da Axis of Evil, wato ƙawayen mugunta. A lokacin da yake wannan jawabi ga 'yan majalisun dokokin ƙasar Amurka, ya gaya musu cewa hanya ɗaya tilo ce ta yin maganin wannan ƙungiya ta shaidanu, wadda ita ce yin ƙawance da ƙasashe a yankunansu. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da suke ɗaga tuta akan hakan ga gwamnatin Washington. Hasali ma sakataren tsaro na Pentagon Lloyd Austin shi ma ya nuna yadda ƙawancen nasa ke ci gaba da girmama da kuma haɗarin da ke tattare da ƙawancen waɗannan ƙasashe huɗu: China, Iran, Russia da Koriya ta Arewa.
As President Biden has said,
Kamar yadda shugaba Biden ya bayyana, ba za mu taɓa ja da baya ba. Putin ya so ya mai da ƙasar Ukraine saniyar ware, amma hakan sai bashi a tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Koriya ta Arewa. Kuma na san ga baki da ƙawayenmu da suka taru a nan a yau sun zo ne domin sun fahimci irin haɗarin da ke tattare da ƙawancen waɗannan mutane.
Our allies and partners are here because they understand the stakes.
Shugaba Putin dai na ci gaba da kai hare-hare kala-kala da rokoki masu linzami da ya samo daga ƙasar Koriya ta Arewa da ƙasar Iran. Duk a lokaci guda tattalin arzikin ƙasar Rasha na ci gaba da samun ƙarfin tsayawa da ƙafafuwansa da taimakon ƙasar China. Shekarar da gabata darajar kasuwanci tsakanin waɗannan ƙasashe biyu, Rasha da China, ya kai dala Amurka biliyan 20 zuwa biliyan 40. Wannan a shekara guda kenan. A baya da Pentagon ta bambanta irin matsalolin da suke fuskanta daga waɗannan ƙasashe guda biyu, inda ta kira China da ƙalubale, ƙasar Rasha kuma barazana. Kazalika manyan jami'an ƙasar Amurka sun imani cewa yaƙin da Rasha ke yi a ƙasar Ukraine shine zai ƙara wa ƙasar China ƙwarin gwiwar mamayar da ita ma take so ta yi a Taiwan da kudancin tekun China. Hukumar leƙen asirin ƙasar Amurka ita ma ta gargaɗi gwamnatin ƙasar Amurka akan haɗin gwiwar sojin waɗannan ƙasashe guda huɗu, inda ta kira shi da babbar barazana ga zaman lafiyarsu. Na farko dai ta ce Rasha, China da ƙasar Koriya ta Arewa sun mallaki makamin ƙare dangi wato nukiliya, inda ita ƙasar Iran ke da isasshen sinadarin uranium da ita ma za ta yi ƙirƙirar nata a yau. Hukumar sojin ƙasashen yammacin duniya sun yi kira ga Majalisar Dokokin ƙasar Amurka da su yi wani abu domin magance wannan barazana ta ƙungiyar da suka kira da ƙungiyar shaidanu, ta hanyar ƙulla kyakkyawar alaƙa da ƙasashe kamar su Koriya ta Kudu, Japan, Philippines da kuma ƙasar Ukraine. Wanda hakan ya kai mu ga wata tambaya guda. Shin Majalisar Dokokin ƙasar Amurka za ta saki wannan dala biliyan 60 da Joe Biden yake son baiwa ƙasar Ukraine kuwa? Tambaya ce da babu amsa ta a yanzu kuma babu alamun samunta. A zahiri dai gwamnatin ƙasar Amurka na fargabar cewa za ta rasa madafun iko a fuskar juya tunanin mutanen ƙasashen duniya da labaran ƙarya da propaganda da kuma iko da gwamnatocin ƙasashen duniya. Shi yasa take so ta bi ta kowace hanya domin magance hakan. Yanzu kuma bari mu leƙa kamfanin Apple, mamallakan wayar iPhone. Na san mafi yawancin masu amfani da wayar iPhone a yau zai iya yiwuwa saboda soyayya da suke wa kamfanin ne ko kuma wayar yasa suka siyo ta. To akwai wata dabara da wannan kamfani na Apple ke amfani da shi. Yana amfani da wannan soyayya da mutane ke masa wajen riƙe su a duniyarsa. Bara ne muku gwari-gwari. A misali akwai ne ka cire zunzurutun kuɗi ka siyo wayar iPhone da ta amsa sunanta wayar iPhone. To.
To akwai wata irin soyayya da ke kama ka, zaka ji cewa baka son siyan wani abu da ya wuce kayan kamfanin su, kama daga speaker, laptop, AirPod, charger da dai sauransu. Kai hatta manhaja idan zaka sauke sai dai ka je App Store ka ɗauko ta. Hakan zai sa ba za ka iya siyan duk wani abu da ya shafi Android ba. Kamar wani kurkuku ne da ba za ka iya fita ba. Kuma su ma kamfanin Apple ɗin ba sa yarda wani abu da ya shafi Android ya amfani akan kayayyakin su. Sai a wannan karan ne ma aka dan samu canji a kebul ɗin da ake cajin wayoyin. Shi ma ba wai dan suna so ba, saboda ƙungiyar tarayyar Turai ce ta musu dole. Yanzu akwai wasu wayoyin iPhone ɗin da laptop da ke amfani da Type C USB cable. A yanzu kuma Majalisar Dokokin Ƙasar Amurka ta shirya ceto wasu daga cikin mutanen da suka makale a wannan kurkuku da kamfanin Apple tare da goyon bayan gwamnatin Joe Biden. A maganar da ake dai, gwamnatin ƙasar Amurka ta maka kamfanin Apple kotu. Hakan dai babban lamari ne ga kamfanin Apple. Kuma idan har gwamnatin ƙasar Amurka ta yi nasara, zai sauya duk irin waɗannan tsare-tsare na kamfanonin fasaha a faɗin duniya gabaki ɗaya. Cikin sauri masu zuba hannayen jari suka fara ja baya da kamfanin Apple. Tun daga lokacin da gwamnatin ƙasar Amurka ta sanar da wannan ƙara zuwa yau, hannayen jarin kamfanin Apple ya ragu da kaso 4 cikin 100, wanda hakan ya ja masa asarar dala Amurka biliyan 113. Sai dai kuma kamfanin Apple ɗin ba su ɗauke shi a matsayin asara ba, domin a yanzu kamfanin Apple darajar shi ta kai dala Amurka tiriliyan 2. Kamfanin Apple ya yi nasarar cimma inda yake a yau ne ta hanyar wannan dabara da yake yi ta riƙe mutane da aka kira da Apple Ecosystem. Kuma shine abin da gwamnatin ƙasar Amurka ke hari, so take ta durƙufar da su ta wannan fanni, domin tana jin cewa kamar keji ne kamfanin Apple ɗin ya yi wa kwastomominsa, kuma hakan shi ya ba su damar fin ƙarfin abokan gogayya a faɗin duniya. A wannan ƙara da gwamnatin ƙasar Amurka ta yi kirarin cewa kamfanin Apple baya bayar da wani zaɓi ga kwastomominsa, kuma suna amfani da hakan wajen tsugawa kayayyakinsa farashi, sannan hakan na rage gasa da sabbin ƙere-ƙere a faɗin duniya.
Apple charges as much as
Kamfanin Apple na cajar dala 1,600 akan wayar iPhone, amma kamar da korafin namu ke sarki, kamfanin Apple yana munafuntar kasuwar fasaha ta duniya. Bai kamata a ce masu siya kayayyakin su su rinka ɗaukar laifin da masu suka aikata ba. Kamfanin Apple ya samu ƙarfin juya wannan kasuwa ne ba wai don kayayyakinsa da yake yi da inganci ba, sai don saka mutane su riƙa ganin sauran kamfanonuwan a matsayin abubuwa masu muni. Kamar da kuka ji, kamfanin Apple ya samu ƙarfin juya wannan kasuwa ne ba wai don kayan shi da yake da inganci ba, sai don sa sauran kamfanonuwan su zamo kamar abin kyama a idanun al'ummar duniya. Kuma zan iya cewa haka batun yake, domin yanzu kowa burinsa shine ya samu kuɗi ya siya wayar iPhone ko kuma ya siya wani abu na kamfanin Apple, domin shi a ganin shi ya kece raini a idanun mutane. Kuma ba don wayoyin iPhone din sun fi tsada ba, a saboda darajar da kamfanin ke da shi a idanun al'umma. A yau akwai wayoyin Android din da suka ninka iPhone 15, wadda ita ce makura a wayoyin kamfanin Apple, suka ninka ta tsada. Amma kowa ganka da wayar iPhone ko wani abu na kamfanin Apple sai zata aika wani shege mai kuɗi ne. Sannan kuma gwamnatin ƙasar Amurka ta ce har da laifin masu ƙirƙirar manhajojin kamfanin Apple ɗin. Kamfanin Apple na da ƙarfin ikon tantance irin manhajar da za ta yi amfani akan wayoyinsu. Mai Android ba zai iya tura mai iPhone abu ba, sannan kai ma kana da iPhone ba za ka iya tura ma Android abu ba, sai dai ta hanyar Xender, su ma ta hanyar Xender ɗin ba komai ba. Sannan kana da iPhone ba ka iya tura wa laptop ɗin HP abu ba ko wata laptop ta wani kamfanin, sai dai da 'yan dabaru. Sannan kuma masu manhajojin su kansu suna koka da yadda kamfanin Apple ɗin ke cutar su. Kun san cewa akwai wasu manhajojin da sai ka siya za ka yi amfani da su akan iPhone. Sannan kuma akwai waɗanda ake subscription irin su Netflix da dai sauransu. To kamfanin Apple suke ɗaukar kaso 10 cikin 100 na waɗannan kuɗaɗe da mamallakan manhajojin ke samu. Dangane da ƙarar da gwamnatin ƙasar Amurka ta shigar akan su kuwa, kamfanin Apple ya ce zai amfani da duk ƙarfin da yake da shi wajen yaƙar wannan ƙara. Kuma zan iya cewa za su iya, saboda su ne kamfani mafi girma a wannan kasuwa. Suna da mutane, suna da kuɗi. Amma kuma idan aka duba cewa ba iya gwamnatin ƙasar Amurka ta shigar da wannan ƙara ba, har da ƙungiyar tarayyar Turai da wasu manyan kamfanonin a faɗin duniya, duba da cewa ba sa samun damar taka rawa sosai a wannan kasuwa, za a iya fin ƙarfin kamfanin Apple a wannan karin. Sai dai kuma mu da kuɗin mu bai kai na siyan kayan kamfanin Apple ba, mu zura ido mu sha kallo. Yanzu kuma bara mu karkato akalan mu dawo nan gida Najeriya. Masu magana yana cewa inda ranka ka sha kallo. In ba za ku manta ba, a baya an samu rahotanni da ke cewa gwamnatin Najeriya ta tsare wasu jami'an kamfanin Binance guda biyu a birnin Abuja, bisa zargin su da take da hannu a ragargajewar darajar naira. To yanzu magana da ake yi, ɗaya daga cikin waɗannan jami'ai biyu da gwamnatin Najeriya ta tsare ya cika rigarsa da iska, ma'ana ya gudu. Sunansa Nadim Anjarwalla, shekarunsa 38, ya gudu ne a ranar Juma'a ta gabata 22 ga watan Maris daga gidan da aka tsare su a birnin Abuja, don ba gidan yaro ba ne, gida ne na saukar baki a birnin Abuja. Kamar da rahotanni suka bayyana, Nadim ya samu damar guduwa ne bayan da masu gadin su sun raka shi masallaci don ya sallar magariba bayan an sha ruwa, saboda shi musulmi ne. Daga nan ne kuma suka neme shi suka rasa.
Ana kyautata zaton Nadim ya fita daga Najeriya ne a wani jirgi na Gabas ta Tsakiya na kamfanin Fly Emirates. Sai dai har yanzu ba a san ta yadda Nadim ya hau jirgi ba, duba da cewa fasfo ɗin shi na Birtaniya ne kuma an ƙwace shi a hannunsu a lokacin da aka tsare su. Hukuma ta ce har yanzu tana bincike akan inda ya nufa domin a haɗa masa tarko a can a dawo da shi nan gida Najeriya cikin ruwan sanyi. Wani jami'in shige da fice ya bayyana cewa Nadim ya samu damar ficewa daga Najeriya ne da wani fasfo na ƙasar Kenya. Sai dai har yanzu hukuma na bincike akan yadda Nadim ya samu wannan fasfo. Wata majiya ta bayyana cewa gurin da aka tsare su ba guri ba ne na wahala, kamar na gaya muku gida ne na saukar baki, kuma babu abin da suka rasa a can, har ma damar amfani da wayar tarho aka ba su. Ana kyautata zaton cewa ta hakan ne Nadim ya tsara tserewarsa. Bayan ya tsere, hukumar Najeriya ta tuntuɓi mai kamfanin Binance ɗin gabaki da akan tserewar tasa. Ya gaya masa cewa da a gaya mana Nadim ya dawo. Sai dai har yanzu shiru kake ji, uwar gulma ta yi cikin shege. Ta wani ɓangaren kuma, hedkwatar tsaron Najeriya ta ce ta yi nasarar kuɓutar da ɗalibai na Kuriga da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ranar 7 ga watan Maris. An kuɓutar da su ne da sanyin safiyar shekaran jiya Lahadi. Hedkwatar tsaron ta ce ta yi nasarar kuɓutar da waɗannan ɗalibai ne ta hanyar haɗin gwiwa da aikin ceto na sojojin Najeriya tare da haɗin kan ƙananan hukumomi da kuma hukumomin gwamnati. Daraktan yaɗa labarai na tsaro Major General Edward Buba ne ya sanar da hakan a ranar Lahadin a birnin Abuja. Major General Edward Buba ya ce ɗalibai 137 na 'yan bindiga suka sace, ba 280 da ake kirari ba. Daga cikinsu akwai mata 76, maza 61. An ceto su ne a dajin Zamfara. Sai dai ɗaya daga cikin malaman su rai ya halinsa. A lokacin da yake wannan jawabi ya ce za a miƙa ɗaliban zuwa gwamnatin jihar Kaduna domin ta ɗauki mataki na gaba, wanda shine haɗa su da iyalansu. Sai dai kuma cece kuce ya barke a faɗin Najeriya akan cewa ta yaya aka ceto waɗannan ɗalibai, shin kuɗin fansa aka bayar ko kuma ta hanyar musayar wuta? Ita ce tambayar da kowa ke yi. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya yi martani akan hakan, inda ya ce bai kamata a maida hankali akan wai ta yaya aka ceto waɗannan ɗalibai ba, amma ta da kuɗin fansan ne ko kuma ta musayar wuta, abu mafi muhimmanci shine a ceto waɗannan ɗalibai cikin ƙoshin lafiya. Kuma gashi an yi. Bugu da ƙari, a ranar 21 ga watan Maris, sojojin Najeriya sun yi nasarar kuɓutar da wasu almajiran tsangaya 16 da wata mata guda da 'yan bindiga suka sace a ƙaramar hukumar Gada ta jihar Sokoto. Kamar da suka bayyana, su ma an miƙa su zuwa ga gwamnatin jihar ta Sokoto. Wannan yunkuri na sojojin Najeriya shi ke nuna da suka mai da hankali wajen samar da tsaro da zaman lafiya a faɗin Najeriya. In ba ku manta ba, shekaran jiya na gaya muku cewa rundunar sojin Najeriya sun ayyana suna wasu mutane 97 a matsayin waɗanda suke neman ruwa a jallo, wato wanted. Kazalika babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya yi kira ƙasashen yamma da su daina samar da makaman da ake amfani da shi wajen aikata ayyukan ta'addanci a nahiyar Afirka. Domin a faɗin nahiyar Afirka, kamar yadda ya ce, babu inda ake ƙirƙirar makamai irin waɗannan. To mu dai fatan mu a koda yaushe shine Allah Ubangiji ya ci gaba da ba su ƙwarin gwiwa. Allah Ubangiji ya ci gaba da samun mana tsaro da zaman lafiya a faɗin duniya gabaki ɗaya. To masu kallo na duka duka dai a nan da kawo ƙarshen labaran namu ne. Mai za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasa comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantaccen data mai rahusa. Za ku sauke ta kan yankun Android ta hanyar garza zuwa Play Store, masu iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.